أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wadda a yau muna 6 ga watan Sha'aban na shekara ta 1447 hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 25 ga watan ɗaya na shekara ta 2026 miladiya. To, a wannan lokaci ne muke gabatar da karatun littafin Kitabut Tauhid don inganta tauhidinmu da kuma inganta alaƙarmu tsakaninmu da Ubangijinmu subhanahu wata'ala, don samun daidaito da shi idan mun je ranar alƙiyama. Saboda duk wanda ya wayi gari yana rayuwa ba shi da tauhidi, shi mushriki ne, to yana cikin wani hali na ha'ula'in da idan ya mutu a wannan layin, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Shi yasa abin yake da muhimmanci a harka ta tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 13 a Makka yana ta kira da aka ta Allah madaukakin sarki. Sai da bayan an gama saita mutane akan Allah guda ɗaya ne, sannan fa aka ce ai bautar Allah, ma'ana a yi sallah, a yi su zakka da sauransu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. To, yau babin da za mu yi magana a kansa shi ne annahai an sabbin rihi. Babi ne wanda zai yi hani akan iska dai da ka sani wacce take tasowa ɗin nan. To, an yi hani akan zaginta. Ma'ana, inda a ce Allah zai kawo ibtila'i na guguwa, iska ta ɗauke kwanan gidanka gaba ɗaya, Allah ya kiyaye, ko ta ruguza maka ɗan gininka da ka faro, shi ma Allah rufa asiri, to ba za ka zagi wannan iskar ba, ka ce kai wannan iskar, kar ka yi mata tsinuwa, kada ka danna mata ashar, domin ba ita ta turo kanta ba. Allah madaukakin sarki shine ya kawo ta. Saboda haka akwai ladabi a tauhidance a kuma addinance da za ka faɗa, kuma wannan addu'a ce mai muhimmanci. In dai baka ruɗe ba, in dai ba ruɗewa kai ba, baka yi ta ba, in Allah da babu iskar da za ta taso ta yi mata aiki in damuna ta zo. Hadisi ne guda ɗaya a cikin wannan babi wadda aka karɓo shi daga Ubayyu bin Ka'ab, Ubayyu ɗan Ka'ab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ƙala la tasubbu riha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi iska wacce take tasowa da guguwa. Fa idza ra'aytum ma takrahuna, idan iska ta taso kuka ga abin da kuke kyama a tattare da ita, kuka gano guguwa, ko gano ta baki kirin ko jajir ɗin nan, To daga ganin wannan dama za ka ji ba daɗi a ranka. To ga abin da musulunci ya ce ka ce daga annabi. Faƙulu, sai ku ce Allahumma. In ka ce Allahumma, kamar ka ce ya Allah ne za ka ce Allahumma, ya Allah, inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih. Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da alkhairan da suke cikin wannan iskar. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da alkhairan da suke cikin wannan iskar. Shine Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha, sannan da alkhairan da suke cikinta duk ka haɗa mu da su. Wa khairi ma umirat bihi, ka haɗa mu da alkhairan da kai mata umarni da hi. Duk iskar duniya idan za ta taso, Allah yana ba ta umarni, umarnin da na alkhairi da kuma umarni na sharri. Allah zai ce ta yi ta'adi a inda ta ga dama, sannan kuma zai ce ta zubar da alkhairi a inda ta ga dama. To ana mata wannan umarnin. To kai sai ka roƙi Allah ya haɗa ka da alkhairin da aka umarce ta da shi ne wa khairi ma umirat bihi, da alkhairan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce ta da shi. To sai ka ga ta zo ta sakar maka sanyi in da kana jin zafi, kuma dama ba ka da fanka a ɗakin ka, sai ta zo ta wuce, sai ka ji gari ya yi sanyi, sai ka ji hankalinka ya kwanta. To kaga alkhairi ya sauka kenan. Rihul mursala kenan, iska da aka aiko, wadda aka kwatanta da an kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da kyauta kamar iska mai tasowa da azumi. Annabi yana yi da kyauta ko da yaushe, amma idan azumi ya zo kyautarsa yadda ka san iska mai tasowa, saboda babu abin da ya fi iska kyauta, saboda in ta taso kowa sai ta game shi da kyautarta. To wannan ka roƙi alkhairi kenan. Daga nan kuma sai ka ce wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih, ma'ana ɗori akan Allahumma. Nan ba sai ka ce Allahumma inna na'udhu bika ba, ai ka gama da Allahumma inna. Har yanzu waccan Allahumma inna ɗin tana nan tana aiki, to ɗori ne, sai ka ce wa na'udhu bika, sannan kuma muna neman tsari zuwa gare ka ya Ubangiji, min sharri hadhihi rih, daga sharrun wannan iska. Wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih, muna neman tsarin ka ya Ubangiji. Isti'aza kenan, muna neman tsarin ka daga sharrin wannan iska. Abinda ake nufi da isti'aza shine a'uziya kenan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana ka ce ina neman tsari na Allah madaukakin sarki da ya tsare ni daga shaitan wanda yake jefaffe daga rahamar Allah. To nan ma ka ce wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin wannan iska, wa sharri ma ba'daha, ko kuma wa sharri ma fiha, da dukkan sharrin da yake cikinta. Kai ka san cewa a cikinta akwai sharruka da yawa marasa ƙididdiguwa. In Allah ya ƙaddaro maka baƙar ƙaddara, sai Allah ya taso da iska ta ɗauko ƙaton itace tun daga wata uwa duniyar, ta zo ta saukar mahi akan gidanka ya ruguzo maka. Kaga ai ba ƙaramin sharri ba ne ba wannan. Kana zaman zamanka a ɗan akurkinka, a ce Ice ya faɗo ya ɓirme. Akwai ba ƙaramin sharri ba ne ba wannan. In ku ta ga dama, reshen da yake bayan gidanka na maina ko na duk wata bishiya, hi za ta ɓaro ta karyo kuma ta jiho ma hika. Kaga in ba a yi sa'a ba, in ta zo da ƙara kwana sai ka ji an rasa rai. Shi ne ake so ka nemi tsari da sharrin da yake cikin ita wannan iskar, saboda tana ɗauke da sharruka maƙil da yawa. Wa sharri ma umirat bihi, da kuma sharrin da aka umarce ta da shi. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin da aka umarce ta da shi, ita wannan iska kenan. Wannan ita ce addu'ar da za ka yi. Akwai lokacin da idan mutum kwano ne da shi, zai ji aka yi wata iskar zai ji kamar ta ɗage kwanon. Akwai wanda ya ce min akwai wata iska da aka yi, sai da kwanon ya ɗaga zai bankare, kuma Allah ya taimaka ya dawo. Shi ne kuma tun daga nan ya ce sai ya taka gado, sai ya kamo kwanon ya riƙe. Ya ce iskar in ta ɗaga kusan har da shi take ɗagewa, amma sai ya jawo, haka ake ta yi da shi da iska ana jayayya, shi ya jawo ita ta ja. Akwai ɗan fulanin kwashi da za ta ɗauke masa fallo, shi ma ya kamo ya abin nan. To shi daga shi har fallon duk sai gasa a sama kamar helicopter. Ya yi sa'a aka samu wani ɗan fili dai aka saukar da shi. Yanzu da a ce sharrin ya kai sharrin natan, ta je ta jefa shi a wani kwazazzaɓar ramin, ko ta jeho shi kan dutse, ko ta jefa shi kan ruwa, kuma fallon ya kife shi, kaga mutuwa zai yi. Ko ta jefo shi kan ƙaya, ko kan wani feƙaƙƙen itacen, tsire shi za a yi. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya riƙe fallon, fallo ya zama helicopter kawai ya tahi da yi. To shi ma wannan mai kwanan, in Allah ya ga dama, wannan riƙon nasa ba a bakin komai yake ba, sai a ɗauke shi da shi da kwanan suna sama, kuma a sanya kwanan ya yanyanka shi. Ko a jefa shi kan wani gurin da zai ji ciwo dai. To amma dai Allah ya tsare. To shine lalle lalle akwai sharri a cikin iska da take tasowa, ake buƙatar lalle kai addu'a Allah ya tsare ka da wannan sharrin. Wa sharri ma umirat bihi, da sharrin da aka umarce ta da shi. To in Allah ya da, in dai mutum baya rudewa, in dai ganin iskar baya sa ka rude, to in dai zaka yi wannan addu'ar, insha Allah Allah zai tsare maka dan akurkinka, dan matsugunninka da insha Allah Allah zai tsare maka shi. Wani lokacin idan iska ta taho sai ta zo ta sharrinta ya faɗa kan amfanin gona, wala Allah bai nuna ba duk ta karere shi. Wala Allah za ta iya yiwa shinkafa tana ruwa ba ta kai ga nutsewa ba, amma idan aka yi iska sai iska ta kwantar da ita a ruwan, shikenan sai ga ruwan ya kashe wannan shinkafar. Duk sharrin iska ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu riha, kada ku zage ta in kun ganta, kada ka ga ta haɗo ka lalumo wata baƙar ashariya ka danna mata, ko ka lalumo wata mummunar tsinuwa ka tafka mata. Kawai Annabi ya ce fa'iza ra'aytum ma takrahuna, in dai kun ga abin da ba kwa so a cikin ta, faqulu, sai ku ce Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Sahih Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin cikin sahihinsa. To akwai wata addu'ar wacce take ‘yar gajeriya ce, Ta ɗan koyo, wacce tana nan a cikin Hisnul Muslim ma akwai ta. Addu'ar da idan mutum ya ga iska ta gangamo, a takaicen takaicewa sai ta yin wuridin Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udhu bika min sharriha. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udhu bika min sharriha. Allah, muna roƙonka alkhairin wannan iska kuma muna neman tsarinka daga sharrinta. To kaga wannan gata da sauƙinta, saboda shi addinin musulunci a kullum abu ne wanda yake baya taɓa sa ka a rami, ya kunna maka wuta, ya haɗa ma hayaƙi, kuma ya hana ka inda zaka buɗe windon da zaka sha iska. Duk wani abu in dai na addini ne, to sauƙi ne a cikinsa. Addini babu wahala a ciki. Allah ma ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraji. Allah bai sanya muku haraji a cikin addini ba, ma'ana baƙar wahala, a ce sai ka sha wuya ka gagata za ka yi addini. Duk addinin da kaga an gigice, an sha wahala, an fita daga hayyaci, ana yarfarwa, to ba addini ake yi ba. Wani abu ne wanda kawai aka ɗauko daga aljihun mutum ya ƙirƙiro kayansa. Amma shi duk sabgogin addini abubuwa ne na nutsuwa. To shi ne maimakon wannan doguwar da sai ɗalibin ilimi ne zai iya ta, ɗalibin ilimin ma mai ƙwazo, mai ƙoƙari. To akwai ta gama garin mutane ma da kowa ma zai iya, sai dai mutum bai ga dama ba. To babbar matsalar da muke faruwa a yanzu, wato mun shigo wani yanayi da kwata-kwata iyaye su har iyaye a yanzu ba su da lokacin da wai uba zai zauna da ɗansa ya ɗan koya masa ‘yan addu'o'i ko wani kai daidai da alwalan nan. Sai ga iyaye da dama ba sa iya zaunarwa da yayansu su koya masa alwala. Ai wani in ɗansa yana makarantar ma bai taɓa tambayarsa ba ma me aka koya ma, kawai sai dai ya ji yaron yana yi, kawai sai dai ya baka labari, ai muna jin daɗi in muka ji suna karatu, ai in muka ji suna karatun nan muna jin daɗi. Amma shi bai taɓa tambayar su to ina aka koya muku ba. Amma mutanenmu na baya da suka gabata, kakanninmu, za ka ji suna ta ba mu labarin iyayensu sun zauna da su, sun koyar da su addu'o'i, da waɗanda suka cancanta ɗin ma da waɗanda ma ba su inganta ɗin ba ma, duk an koya musu. Duk su karatun jakan lahiran nan duk tsofaffi ne suka koya musu, duk dan neman tanadin alƙiyama. Amma yanzu kwata-kwata mun daina wa alƙiyama tanadi, duniya muke tanadi. Yanzu idan mutum yana da 'ya'ya, shi fa ba ruwansu da gobansu ta ɓangaren addini. A'a, in yana da hali, yana da ‘yar dama, burinsa a ce ya samu filaye, wai ya tanada ‘ya'yansa gidajen zama, saboda yara in sun taso su samu matsugunni. Amma ba ruwansa da matsugunninsu na kabari. Shi ma nasan bai gama sharewa ba, balle ya share wa 'ya'yansa. Ba ma fa zo ka koyi alwalar ba ma, tashi mu tafi sallah ma yanzu ya gagara abun iyaye, saboda tsabar gata yanzu da yara suke da kowa ya zama ɗan gata yanzu. Ba ka son laifin ɗanka, yasa za ka ga ya ɗau matakai, duk wasu matakai da zai yaƙe ka, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga ya yaƙe ka. In kai masa abu ya ce zai yi fishi, wai kai kuma daga ɗanka ya fiye ka je ranka ya ɓaci, ka rikice, wai ɗanka yana fishi da kai. Tab, to yayi mana dan ubansa, ba dai kai kake ba shi tuwo ba, ya tafi ya nemi tuwon a wani gun dan ubansa, tunda dai yi fishi zai yi. In mai gida biyu ne kuma shikenan lalacewa ta tabbata, ya tafi gidan kakansa, to shikenan magana ta ɓaci kuma. Daga nan duk wata lalata a nan zai koye ta kuma. Saboda haka gajeriyar addu'a, Allahumma inna nas'aluka khairiha wa na'udhu bika min sharriha. Allahumma inna nas'aluka khairaha ko min khairiha wa na'udhu bika min sharriha. To in dai kai wannan, in Allah yarda, Allah subhanahu wata'ala zai tsare maka duk abin da kake buƙatar Allah ya tsare ma.
To menene dalilin da aka ce kar ka tsine mata? Sai aka ce innama tahabu an al-ijadillahi ta'ala wa khalqihi laha wa amrihi, saboda ai ita ma tana ƙarƙashin samuwar Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ne ya samar da ita, kuma ita ma tana cikin halittar Allah, sannan tana cikin waɗanda suke karɓar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu huwa allazi awjadaha wa amaraha, domin Allah ne ya samar da ita kuma shine ya bata umarni. Saboda haka dole ta tabbata akan abin da aka tabbatar da ita. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala shine ya samar da ita. Shi yasa dama ai ya gabata cewa an yi hani akan zagin ma duk wani zamani, sabbud dahar, ka zagi zamani kamar lokacin sanyi, a ce ka zagi sanyin nan, ka ce kai wannan sanyin Allah ya masa kaza kaza, ya takura mana, ko ka zagi zafi, ko kuma ana yawan marka marka damuna kake zagin wannan yanayin, wai an hana ka fita cin abin neman abinci, kullum ruwa, yau ruwa gobe ruwa, to an hana wannan hima. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bai Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni yake cewa to daga kun ganta to ku yi waɗancan addu'o'in, in Allah yadda Allah madaukakin sarki zai tsare ku daga abin da ta zo da shi na sharri, kuma zai haɗa ku da abin da take ɗauke da shi na alkhairi. To bari mu yi wata tuka a mu yi wa tukar hanci. Wani zai kama wannan addu'ar fa ya riƙe ta ƙam, in ya ga iska ta zo zai karanta ta, to amma duk da haka sai ya ga an ta masa ɓarna. Za a iya samun irin wannan, ka karanta ta kuma ka ga ta yi maka rugu-rugu da gidanka, ka ce to wannan addu'a dama ƙarya ce ba yi take ba. A'a, ba haka ba ne ba. In dai ka yi addu'a kawai ta karɓu. To amma idan ka ga saɓanin abin da kake buƙata, kai kana so Allah ya tsare maka ƴar katangarka, sai ka ga ta zube saboda dalilin iska, ko ƴar rumfarka ko ɗan rufin ɗakinka ka ga ya ɗaye, duk saboda dalilin iska. To fa ba wannan addu'a ce ba ta yi ba, kawai a wannan kuma Allah madaukakin sarki ne yake so ya jarraba ka dan ya ƙara maka lada mai yawa a cikin ayyukanka. Wannan kuma ya shigo ɓangaren jarrabawa. Kuma wannan addu'ar da ka yi ita ce ma ta sa Allah ya ƙaddara wannan ibtila'in ya ƙare akan iya rufin ɗakin ka ma. Wataƙila bala'in da ya taho har kai ake so a haɗe gaba ɗaya. To amma saboda ka yi addu'a, to sai Allah ya tsare kai, ce to shi a tsare shi tunda ya yi addu'ar, amma a dai taɓa kayansa tunda dai na ƙaddara sai wannan musibar ta same ni. Ka san hi bala'i, ita addu'a magani ce ta musifa, amma ba ta maganin masifar gaba ɗaya ce ba za ta same ka ba, illa iyaka tana rage wa masifa ƙarfi nesa ba kusa ba. Ita addu'a kenan. In Allah ya ƙaddara, ka ƙaddara ɗaki ne zai ruguzo maka ya faɗo maka mutu. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara kana ta addu'a kana neman Allah ya tsare ka, sai ka ga ɗakin ɓangare ɗaya ya zube, kai kuma kana ɓari ɗaya kana ta bacci baka sani ba ma. Wanda in ya faɗo ma mutuwa za ka yi, amma sai ga Allah ya kawar da ƙasar ba ta faɗo ma ba, ɗakin dai sai ya zube. Kuma dama abin da Allah ya ƙaddara kenan a cikin littafin ƙaddararsa da Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Ya riga ya kaddara komai, saboda haka babu yadda za ka yi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa, wannan ne zai faru. Saboda haka ko da za ka yi addu'ar kuma ka ga iska ta zo ta maka fata-fata da abubuwan da kake so, to ba fa addu'ar ce ba ta karɓa ba, addu'ar ka Allah ya karɓa, amma wannan musifar Allah ya kaddara sai ta same ka saboda zai ɗaukaka darajar ka ne, zai ɗaga darajar ka, akwai abin da yake so ya ma tanadi a ran alƙiyama saboda wannan zafin da ka ji. Saboda haka wannan a kama a riƙe, amma addu'ar kar a fasa ta, ayi ta. Duk abin da ya samu kuma Allah ne zai ba da lada a ciki. Sannan kuma ka kaddara ba iya wannan ba ne, Abin yana da yawa, addu'ar ka ce ta saka Allah madaukakin sarki ya sassauta abin ya zo ma ya ƙare akan iya kayanka. To wannan shine abin da za mu tafi da shi, saboda kar mutum ya je ya yi addu'a kuma ya ga iska ta kwahe masa ‘yan abubuwansa, ya zo ya ce sam wannan addu'ar ba ta yi. Babu yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kuma ta zama ba daidai ba, saboda ai ma yanzuqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, baya magana akan son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi akai masa. To Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa na daidai, kuma in Allah ya kawo irin waɗannan bala'ai, Allah madaukakin sarki ya sassauta mana, Allah ya tsare mu da su baki ɗaya, sannan kuma Allah ya kare mana bakunan mu, kada mu faɗi munanan maganganu a kansu. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.